A lokacin sai mu zo mu ce fa ya rabbi, ya ubangijinmu, wa ya maulana, ya majibicin al'amarinmu, qad hasabtan nasa, ya Allah, gashi nan kana taiwa mutanen hisabi, wa tarakna, mu kuma an bar mu, bi ghairi su'alin, ba a tambaye mu komi ba. An gane ko? Sai Allah ya kalle mu. Ni dai ina cikin, insha Allah, ya Usman, haka ne, har da ya Usman ma. To Allah ya kalle mu duka mutane masallacin nan da masu sauraron mu gaba ɗaya. Sai Allah ya ce wa bi izzati, saboda izzata, wa bi jalalati, da buwayata, la ajma'ukum musibatai, wallahi ba zan haɗa muku musiba biyu ba. Ku fita filin jihadi kuna jin ƙaran tukuba ko ta ina, wil wil, kuna jin ƙaran bama bamai, kuna jin ƙaran bindigogi. Ina 'yan Maiduguri, ina 'yan za a Katsina, Zamfara, Sokoto, ina ina da ake musu barazanan tsoro. Wallahi duk wanda ya mutu ta wannan hanyar da aka razana shi aka kashe shi, a kiyama darajarsa kenan. An gane ko? Waɗanda suke wannan abun da wanda suka sa su duka, a ya Allah, ba su fi ƙarfinka ba. Muna roƙonka ya Ubangiji, saboda izzarka da isarka, ya Allah, ka mana maganin su, kowa yake cikin wannan al'amari. Allah ya ce wa bi izzati wa bi jalalati la ajma'ukum musibatain, udkhulul janna, ku tafi ko ku je ku shiga aljanna, la khawfun alaikum wala antum tahzanun, babu tsoro a gare ku, babu bakin ciki.